Assalamu alaikum Tusfulin Nijar, barkanmu da warhaka. Kamar yadda Samira Sabo ta wallafa bisa shafin tana cewa shugaban sarkin Morocco ya fara tattaunawa da hukumomin Nijar domin ganin hanya da za a yi na sakin tsohon shugaban Nijar Mohamed Bazoum. In ba ku manta ba, sarkin Morocco ne ya shiga tsakani aka saki Faransawa da suka kwashe sama da shekara ɗaya liƙe a gidajen kaso na Burkina Faso. To sarkin Morocco, kamar da Samira Sabo ta bayyana, ya fara tattaunawa domin ganin an sako tsohon shugaban Nijar Mohamed Bazoum, domin tattaunawa da kuma shawara yin maraba da Bazoum in an sake shi zai koma Morocco ne. Kuma sarkin Morocco ya bayyana mafita hanya ta diflomasiyya don warware rikicin da aka kwashe watanni ana yi.
Subhanallah wa bihamdihi.
Sarki Mohammed na Morocco ya ƙara bayyana cewa ya ƙara ba da tabbacin cewa tsohon shugaban na Nijar Mohamed Bazoum in an sake shi ba zai shiga cikin harkokin siyasa ba, ko kuma ba zai shiga cikin ayyuka na adawa da gwamnatin Nijar ba. Ma'ana ba zai shiga cikin al'amuran da za su kawo cewa adawa da gwamnati mai ci ta gwamnatin mulkin soji. Inda ya ba da wannan tabbacin domin daidaita dangantaka da diflomasiya da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, Nijar da Morocco, wanda dangantaka suna ƙara ƙarfi, ko in ce dangantaka su ta yi ƙarfi sosai a wannan lokaci na gwamnatin kwamitin ceton ƙasa ta CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda dai Samira Sabo ta wallafa, lalle cewa sarkin Morocco ya fara tattaunawa domin ganin hanyar da za a saki tsohon shugaban ƙasar Bazoum domin ya koma Morocco can da zama, kuma ya ba da tabbacin cewa in an sake shi ba zai shiga harkokin siyasa ba, kuma ba zai shiga harkokin adawa da gwamnatin Nijar ba. 'Yan awanni minti 19 kenan da Samira Sabo ta wallafa wannan saƙo a yau kinan ranar Alhamis 19 ga watan Disambar 2024. 19 minutes da aza wannan bayanai da ta yi.